Jam'iyyar APC, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda yake da ingancin da zai iya kayar da Abba. Gwamnan Kano na yau, billahi allazi, na rantse ma da Allah wanda ya bani aran rayuwa nake ma wannan maganar, ba wani wanda yake da quality da karamci da soyayya ta al'umma Kano da zai iya kayar da mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wallahi babu shi. Duk APC Kano, na rantse ma da Allah wanda ya bani aran rayuwa nake ma wannan maganar, APC Kano kaf ba wani wanda yake da quality, yake da karamci, yake da soyayya al'ummar Kano daga mai girma gwamna Injiniya Abba Gida Gida za su ajiye Abba Gida Gida su ɗauke shi.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
To na farko, kamar yadda ka faɗa ɗan jarida, mun koma gefe mun zuba sarauta Allah ido, sabida wani abun ba yadda za ka iya yi sai dai ka koma gefe ka zuba sarauta Allah ido, sabida yanayin zamani da kuma yadda yanayin al'amura suka caccanja. Ita kanta siyasar ta canja, rayuwar ta canja, al'amari duka ya riga ya cancanta. Babban amma ne abin da ya fi tayar min da hankali, abin da ya fi sa ni jikina ya mutu, shine yadda al'umma suna ganin gaskiya, ga gaskiya ake take wannan gaskiyar, ake zuwa a yi zalunci. Allah baya son zalunci, da haka ko duk abin da Allah baya so mu kuma bai kamata mu tsinci kanmu a cikin wannan harkar ba. Misali, kowa yana kallon irin abubuwan da ake yi wa gwamnatin jihar Kano na zalunci, na ƙasƙanci, na amfani da ƙarfi na masu ɗamara, a yi amfani da ƙarfi. Wasu 'yan siyasa gungun gayyar tsiya sun tafi sun je sun tare a Abuja, kawai sai abin da suke so za a yi wa Kano, a ci mutuncin Kano, a keta alfarmar Kano. Yau duk Najeriya ba wani gari wanda bayi da mutunci irin Kano, garin da yake da tarihin shekara 1000 na musulunci, garin da yake da tarihin shekara 1000 na mutunci, garin da yake da tarihin shekara 1000 na zumunci, garin da yake da tarihin shekara 1000 na ilimi da ɗaukaka. Yau duk waɗanda suka fi kowa kuɗi a Afirka 'yan Kano ne, waɗanda suka fi kowa ilimi a Afirka 'yan Kano ne. Ba wani mutum da a Najeriya ko a Afirka Allah ya ɗaukaka shi akan harkar ilimi ko arziki ko wadata ko zumunci, duk wani abu da Allah ya sifanta shi da mutanen kirki, ba wani mutum wanda Allah ya bashi wannan ɗaukaka ba tare da yana da alaƙa da wani mutumin Kano. Amma yau Kano ake zubarwa da mutunci, Kano ake keta alfarmarta, saboda me? Kawai mu 'yan siyasa muna amfani da damar mu muna cutar da garinmu, muna cutar da al'ummarmu, kuma baka da yadda zaka iya yi saboda haka zamanin izo. Amma abin da muke gaya wa mutane, shi Allah shi kaɗai ne, kulli yawmin huwa fi sha'an. Allah shi kaɗai ne dawwamamme, kuma shi kaɗai ne kullum yake cikin sha'anin da yake so ya gudana. So don haka wannan dalilin ne yasa muka koma gefe muka zuba sarauta Allah ido, muna kallon zalunci da ake yi wa gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, zalunci daga Abuja, zalunci daga gurin masu ɗamara, zalunci daga kotuna, gurare daban-daban daban-daban. Bawan Allah nan an sa shi a gaba, amma duk inda suka je suka kulli sai kuma Allah ya walwale masa.
Malam Anas, wasu a baya cewa suke tun bayan da aka samu wasu da suka ja daga a wannan tsari naku suka kira kansu da 'yan tsaya da kafarka, har ma aka jiyo suna cewa wai kun fara cewa gwamnatin jihar Kano ma ana yi ba yadda kuka shiryo za a yi kafin a ci nasara ba, ana gwamnatin kamar ba iya ba. Menene yanzu matsayar ku a siyasar jihar Kano da ma Kwankwasiya?
Kaga ko jiya duk wanda ya ji hirar Kawu Sumaila ya ji ya yabi mai girma gwamna, ya yabe shi.
Duk wanda ya saurari hirar Kawu Sumaila ya ji ya yabi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ita kuma jarrabawa ba yadda za mu taho a irin wannan nasarar, komai mutum ya shi dubu bisa dubu, dole sai mun haɗu da jarraba da ibtila'i. Ai faɗan cikin gida, ai na samu shi ike kawo faɗa, da da babu ma ana faɗa. Idan kuma lokaci wannan duk wancan ya balle yayi can, wannan yayi can, wannan yayi can, duka gaba ɗaya za kuma a zo a ƙara haɗuwa a ƙara yin wani abu guda ɗaya. Duk inda kaga 'yan siyasa sun haɗu suna faɗa, abu biyu ne yake kawo faɗa a siyasa. Abu na farko shine an samu ana rabawa, abu na farko an samu. Abu na biyu an zo rabo ni ba a ban ba, shine yake kawo faɗa a siyasa. Amma ina so in gaya ma, da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da Sanata Kawu Sumaila babu ƙiyayya, babu gaba tsakaninsu. Kuma duk waɗanda ma suke ganin cewar wannan bai kyauta mun ba, wannan bai kyauta mun ba, in dai a majalisa, ƙarshen dai majalisa dai ita ce majalisar sahabbai. Sahabban nan su suka je suka yi yaƙi, suka yi duk abin da za su yi musulunci ya tabbata. To a tsakankanin Sayyidina Abubakar da Umar an samu saɓani. Sayyidina Abubakar ice shi ga fahimtarsa, Sayyidina Umar ice shi ga fahimtarsa. Daga ƙarshe da suka zo suka tattauna sai aka ce to eh gaskiya ne, wane shi fahimtarsa ita ce daidai, wane kuma fahimtarsa a ajiye ta. Ƙarshe sahabbai. Da haka duk irin wannan kace na ce ɗin, wane ya ce, wane ya ce, duk magana ce ta lokaci, za a zo a zauna, za a daidaita, za a kawo ɗamara. Kawai shawarar da nake ba magoya baya shine a daina zaƙewa, ido ya rufe kan cewar wane bai isa ba, wane ya isa, wane bai isa ba, ko da wane ko ba wane, ko da wance ko ba wance za.
Amma dama ba haka tsarin naku yake ba, ko makafi ne 'yan Kwankwasiya.
Bari ka ji, ba akan magana 'yan Kwankwasiya kaɗai nake magana ba, ina yin magana in general duka 'yan siyasa, musamman ƙananan 'yan siyasa, su daina zaƙewa irin masu yin rubuce-rubuce a harkar wayoyi da Facebook da waye, ka zaƙe ka je kai abin da ba shi kenan ba. Wannan rayuwar da wannan harkar siyasar tamu duka in kana neman abu mara tabbas to ita ce, musamman 'yan siyasa na wannan lokacin. Duk wanda ice zai ɓata da wani mutum akan wani ɗan siyasa kana ƙarami, to ƙarshe in baka yi wasa ba sai ka ji kunya. Domin sai an je gidan zaman makoki sai ka gansu tare, sai an je ɗaurin aure sai ka gansu tare, sai an zo cin walimar cin abinci sai ka gansu tare. Da haka kakka zaƙe, ka yi iya abin da za ka iya yi. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, titina, gyara makarantu, mai karamci, mutumin kirki, karimin mutum, mai adalci, mutumin da baya jin kansa a matsayin wani mutum. Shi sa Kano ta zauna lafiya. Da mutane da yawa suna ganin ai yayi abu na rashin kyautatawa, ashe sai Allah ya kinsa masa hikima, sai ya dinga bin abin a hankali a hankali. In 'yan Abuja sun tafi sun je za su shirya masa makirci, sai Allah sai ya warware masa.
Ma daɗin cewa kuke a yi sa shi ake yana yi a gwamnatin kuma a sa ya hana ya hannu.
Ai duk wannan kaga maganganu ne na yara. Akwai matsayin da ɗan adam yake kaiwa a rayuwa ba komai zai sa baki ba. To mu yanzu matsayin mu kenan, ba komai muke sa baki ba a wannan harkar, saboda yawancin duk waɗanda suke yin harkar yayyen mu kaɗan ne, ba komai muke sa baki ba. Zaka buɗe kai ta ganin abubuwa daban-daban daban-daban, sai ka zuba ido kai kallo. Amma dai magana shine, shin abin da aka zaɓi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a gwamnatin Kano ba a yi? Amsa ita ce ana yi. Shin abin da aka zaɓi mai girma Sanata Kawu Sumaila a Kano ta Kudu baya yi? Amsa ita ce yana yi. Duk talakan Kano ta Kudu, kafatan ɗin talakan da yake Kano ta Kudu, ba wata local gamman da zaka je local gamman 16 yau, ko asibiti ko titi ko biyan ƴaƴan makarantun ƴaƴan makaranta a biya ko kaza ko kaza, baka ga Kawu Sumaila yayi ba. Duk Kano ba inda zaka shiga ka je baka ga aikin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba, babu. Shi yasa nake ba magoya baya shawara a dinga bin abin a hankali a hankali a hankali a hankali.
Ma na ganin ku a Kano ta Kudu kun sauka daga wannan tsari naku na Kwankwasiya tun bayan da shi Sanata Kawu aka gani yana nuna cewar jagoran ku madugun kuɗin Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai isa misali ya kawo wani tsari sabba ko kuma wani abu makamancin wannan. Me za ka ce?
Ba abin da zan ce. Abin da zan ce guda ɗaya shine mun haɗu da jarrabawa. Allah ya mana ni'ima, Allah ya mana sutura.
Allah ya mana duk abin da zai mana. Al'umma Kano sun yarda da mu, sun zaɓe mu. Kowa Allah ya raba ya bashi rabansa. Ka fahimce ni ai? Kowa Allah ya raba ya bashi rabansa, kuma kowa ya je yana yin abin da ya kamata ya je. Wannan saɓani na 'yan siyasa, ka faɗa min na faɗa ma, wannan tunda aka kafa siyasa a duniya a haka take. Amma almuhim shine har yanzu jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a ƙarƙashin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, abin da talaka i zaɓe ta akai tana yi: biyan 'yan fansho, gyara asibiti, titina, girmama mutane, hana daba, fitintunu. Kullum mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf kashe fitina yake yi, kullum titi yake yi, kullum aiki yake can can ko ina. Mai girma Sanata Kawu Sumaila, duk inda ka bi alƙawarin da ya ɗaukar wa talaka yana yi, da ragowar 'yan majalisu na jiha da na tarayya da sanatoci. Duka ana yi.
Amma ba ka gani ita ma jam'iyyar yanzu an ce ba taku bace ba, can sun ce masu littafi suke, nan kuma sun ce mai kayan marmari.
Duk wannan political crisis ne, political crisis ne. Ka manta da crisis na 'yan siyasa. Na gaya ma, ba za ka iya haɗa al'umma irin wa'annan ba. Dama kowa ya ga an daidai, sai wani ya ce ba a kyauta mar ba.
Wai an ga shi Madugu ya ce mai littafi, Kawu kuma ya ce mai kayan marmari. Shi Anas a ina yake?
Siyasa kaga siyasa ce, haɗuwar 'yan siyasa haka ike. Ka gane? Haɗuwar siyasa ce. Duk inda kaga 'yan siyasa sun haɗu sai an samu saɓani a ƙarshe, amma kai za ka yi mamaki kuma lokacin da za su je su haɗe su zo a yi sulhu su yi abu guda ɗaya.
Wai tun da jam'iyyar APC a iya cewa kamar kun barta ne tana ta shirya yadda za ta kada ku a 2027, kasancewar ana ganin su nasu tsarin babu wata rigima a ƙasa. Ku yanzu mai littafin za ku bi ko kuma mai kayan marmarin?
Kaga wace ce jam'iyyar APC za ta kada wa?
Za ta kada NNPP.
A ina?
A Kano ake ganin in dai ba ku ɗinke barakar da ke cikin ku ba.
Ame ame duk kaga duk jam'iyyar APC, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda yake da ingancin da zai iya kayar da Abba. Gwamnan Kano na yau, billahi allazi na rantse ma da Allah wanda ya bani aran rayuwa nake ma wannan maganar, ba wani wanda yake da quality da karamci da soyayya ta al'umma Kano da zai iya kayar da mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wallahi babu shi. Duk APC Kano, ai ita soyayya al'umma Kano a zahiri take. Tun da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zama gwamna, har yanzu ba wani guri da ya je wani guri dan adam ice ma ba ma yi. Duk inda ibu, duk titin da ibu, binni da ƙauye, al'umma fitowa suke suna cewa suna yi. Kuma sannan a cikin 'yan jam'iyyar APC da kake magana, akwai har yanzu wanda in ka je cikin unguwanmu, cikin lungun mu, kace an san wani, za su ce wallahi ba mu taɓa ganin sa ba, mu san shi ba. Shi ko yaro ƙarami duk inda ka bi, Abba Gida Gida. Kuma wannan zaman sa gwamna bata sa ya ji kansa a matsayin gwamna power ta ebe shi. Power is temporary. Power ba wata tsiya bace, lallabawa ake a rabu lafiya. Kullum gwamnan Kano bai ɗauke shi kansa a matsayin shi gwamna ba ne, ɗaukar kansa yake a matsayin bawan al'ummar Kano. Duk APC Kano, na rantse ma da Allah wanda ya bani aran rayuwa nake ma wannan maganar, APC Kano kaf ba wani wanda yake da quality, yake da karamci, yake da soyayya al'ummar Kano daga mai girma gwamna Injiniya Abba Gida Gida za su ajiye Abba Gida Gida su ɗauke shi.
Amma a baya na gani
Su kansu 'yan APC magana suke ta cewar za su kwata.
Nasarar yayi ne da tallafin irin su Kawu Sumaila da ke Kano ta Kudu, yanzu kuma ana gani kamar sun ja layi saboda jam'iyya. In zaɓe ya zo a haka ana wannan matsayar, ta ina kake gani za ku yi nasara?
Kaga ba abin da zai canja, abu ɗaya ne zai canja wannan harkar. Na gaya ma alaƙar mai girma gwamna da Sanata Kawu Sumaila.
Amma a jam'iyyance fa?
Tsaya ka ji, alaƙar Kawu Sumaila da Sanata Kawu Sumaila da gwamnan Kano. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf nawa ne, Allah ma ya san nawa ne. Kawu Sumaila nawa ne, Allah ma ya san nawa ne, duniya ta san nawa ne.
Madugu ba?
Madugu, to ai ni Madugu yana ne. Yanzu yana wucewa zan ce min Mr. President ya ce min Anas ai nawa ne. Maganar da muke ma, wannan crisis na rigimar 'yan siyasa ka ƙyale shi.
Yaushe za ku kawo ƙarshen sa?
Abin da ake gaya ma, shin abin da aka zaɓi jam'iyyar aiwa talaka ana yi? Amsa ita ce ana yi. Wannan rigingimun cikin gida, wane ya ce ba a yi mun ba, wane ya ce an yi mar, wane ya ce duk wannan kamanta.
Kana gani da hakan za ku ci zaɓe a 2027?
Lokaci in yayi, baka san ma lokacin da za a je a ɗinke barkar ba, a zo a yi abu guda ɗaya. Ka rubuta ka ajiye, ina tabbatar ma albarkacin Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine zai yi gwamna a Kano shekara 8. Ba mai kwalitin da a APC zai iya kayar da shi. Ko su magana sa suke cewa za mu kwata, za a turo INEC, za a turo masu ɗamara, za a turo DSS, za a rufe ko ina, za mu kwata. Amma sun manta cewar Allah shine Allahn da ibawa Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana nan, la takuzu sunatun wala nau, baya bacci baya gyangyaɗi, yana nan.
Amma Anas, ku bar fa cika baki, da kyar kuka shafa 2023 sai da aka je kotun koli.
Ba cika baki muke Kaga ba cika baki muke ba na Madina, ba cika baki muke ba. Abinda muke faɗa wa mutane, ka daina tunanin da ƙarfi zaka ƙwaci wani abu. Ƙarfi da tabbatar da wani abu da dawwama da wani abu na Allah ne. Shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf Allah ne gatansa, ba shi da gata shi. Daga Allah ne gatansa sai al'ummar Kano su ne gatansa, ba shi da gatan komai. Allah ko ka san ko wanda yake da gatan Allah shine yake da gata. Dan haka ka je Abuja, ka je ka ga 'yan sanda, ka je ka ga DSS, ka je ka ga duk INEC, ka je ka ga duk wanda zaka yi. Allah nan dai da ice masa shine shine yana nan shine. Baya
Anas, ban sani ba ko zaka faɗi wani abu game da Kano ta Tsakiya, ana ganin kamar ba wani tafiya take ba saɓanin Kano ta Arewa da kuma Kano ta Kudu.
A wa Rufa'i Sananga, Sanata Rufa'i Sananga, ka je ka duba ka gani duk abin da ake yi shi ma yana yi daidai iya. Ai duk 'yan jam'iyyar NNPP, ka gane ko? Ai jam'iyyar NNPP Kwankwasiya waɗanda aka zaɓa, ban ce wai duka complete babu kuskure ba, akwai guraren da akwai kuskure, amma mafi akasari guraren da ake samun daidai ya fi kuskuren yawa, kuma dama haka ya kamata ya zama. Ban ce babu kuskure ba, akwai guraren da ya kamata su ma waɗanda ba su mai da kai sun yi abin da ya kamata ba su mai da kai shi.
Amma ba taɓa ji ka irin wannan kiran na cewar ga inda ake kuskure a jam'iyyar ku a zo a gyara ba.
To ai duk wanda ka sani a jam'iyyar, ƙarshen dai ƙwalƙoluwar jam'iyya dai ba shine mai girma jagora ba, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To zan iya zuwa in je in same shi in ce a guri kaza akwai kuskure. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ina zuwa ofis ɗinsa.
Ita ma Kano ta Tsakiyar kai kenan.
Kano ta Tsakiyar zan je in same shi, inda akwai matsala shi ma zan je in same shi, ba sai na fito media ba. Zan je in same shi, yayana ne ai.
Wai gani ake har yanzu tauraruwar AA Zaura tana ci gaba da haskawa a zukatan al'ummar Kano ta Tsakiya.
Shi ko dama
Ya za ku yi kenan ita ma in zaɓe ya zo nan gaba?
AA Zaura?
Kano ta Tsakiyar ba.
Okay, ya dawo NNPP ne?
Wai ana nufin har yanzu suna ƙaunarsa duk da yana APC, amma kuma gashi ko ana gani ba kwa.
Eh, shi AA Zauren duk da ni bana ƙasa, ya dawo NNPP ne?
A yana APC zamana.
A to ani kaga ban da alaka da ɗan APC ni, alaka ta da ɗan APC ai mun haɗa masallaci mu gaisa da gun ɗaurin aure mu zumunci. Kuma AA Zaura ɗan siyasa ne, na san shi ne, amma tunani na ɗauka ya dawo NNPP.
Wai aka tafi a haka shi ma Kano ta Tsakiyan ba kwa ko ɗar za ku iya ƙara ci?
To ai sai ya dawo NNPP zan iya faɗin wani abu a kansa. Tunda bai dawo NNPP ba yana APC, ai ɗan APC ne san damuwarsa, ni ba APC nake yi ba.
Mene saƙon ka na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe, ina kira da al'umman wannan ayyuka da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗauko, Allah Ubangiji ya taimake shi, ya riƙo da hannunsa, al'ummar Kano su ci gaba da taya shi da addu'a da fatan alkhairi, a ci gaba da yi masa addu'a. Ga wasu ayyukan ma an bujiro su na raya karkara, za a yi rijiyoyin burtsatse, za a yi titina, za a gyara asibiti, za a yi dukkanin abubuwa, gashi nan za a zo za a yi, dama an yi kuma ana kan yi. Da haka ina kira da al'ummar mu su gaba da yawa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah ya ba wa jihar mu zaman lafiya, Allah ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya.